Tarihin Hausa da Hausawa a wannan tasha tamu ta Hausa Tarihi TV. Jama'a, yau za mu duba rawar da garin Daura, ko kuma mu ce masarautar Daura, ta taka a tarihin ƙasar Hausa. Ko da yake dai masana tarihi na ƙasar Hausa a wannan zamani sun soki bayani ko kuma labari na Bayajidda wanda yake alaƙanta cewar Daura ce asalin Hausawa. Masana tarihi na wannan zamani sun bayyana wannan labari na Bayajidda a matsayin tatsuniya. Amma duk da haka dai, Daura ba wai kawai gari ne na tarihi ba. Amma da yawa masana tarihi sun yarda shi ne tushen kafuwar daular Hausawa, wanda ya haifar da yaɗuwar sarauta da al'ada cikin ƙasashe bakwai da suka zama tushe ga al'ummar Hausawa. Wannan batu namu na yau zai mayar da hankali ne kan yadda Daura ta taimaka wajen kafuwar waɗannan ƙasashe bakwai da kafa masarautu a waɗannan garuruwa bakwai na Hausa. Waɗannan garuruwa sun haɗa da ita Daura kan nata, da kuma Gobir, da Katsina, da Kano, da Zazzau wato Zaria, Biram da kuma Rano. To amma duk da haka dai za mu duba tarihin garin Daura da kuma kafuwar sarauta lokacin da ta zauna sosai. Mu duba tarihin Bayajidda mu ga ya yake. Daura na daga cikin garuruwan tarihi da suka fi kowanne daɗewa idan muka dubi arewacin Najeriya ta yanzu. A cewar tatsuniyoyin Hausawa da kuma labaran gargajiya na kunne ya girmi kaka, Daura ce mahaifar Hausawa, inda labarin Bayajidda ya samo asali. Bayan Bayajidda ya kashe maciji a rijiyar Kusugu, sai ya auri sarauniya Daurama wadda take mulkin Daura a wannan lokaci. Daga aurensu ne aka haifi Bawo, wanda ake cewa da shi shine sarkin Daura na farko namiji, domin kuwa shi ne ya gaji mahaifiyar tasa Daurama bayan ta bar sarauta. Wannan ya zama wata babbar alama ta juyin juya hali a ƙasar Hausa. Shi dai Bawo ɗan Bayajidda ɗan Daurama ya zama sarkin Daura bayan mahaifiyarsa ta gama mulki. Wannan nasaba ta Bayajidda ta zama ginshiƙin asalin sarakunan Hausawa a irin wannan labarai na kunne ya girmi kaka. Bayan ya gina Daura shi kansa Bawo bisa tsarin doka da sarauta, kuma ya ƙarfafi garin, sai ya fara tsara yadda zai yaɗa mulki da ikonsa zuwa wasu sassan garuruwan ƙasar Hausa. Wannan mataki ne ya kafa tushe ga kafuwar masarautun Hausa bakwai a ƙasar Hausa. Bawo ya yi rabon sarauta ga 'ya'yansa maza guda bakwai domin ya inganta mulki da kuma yaɗa tsarin Hausa zuwa wasu yankuna. Wannan rabo ya faru ne kamar haka. Bawo ya ɗauki ɗansa Gazori ya ba shi mulkin Daura, wanda shi Bawo ɗin ya sauka ya kuma ba wa Gazori ɗin. An kuma tura Duma zuwa Gobir, inda ya kafa tsarin sarauta da al'adu na Hausa a yankin Gobir. An tura wani ɗan na Bawo kuma mai suna Kumayo zuwa Katsina, inda ya zama sarki na farko kuma ya yaɗa tsarin mulki da ya samo asali daga Daura. An kuma tura wani ɗan dai na Bawo mai suna Bagauda zuwa Kano, inda ya zama ɗaya daga cikin sarakuna da suka fi shahara. Kuma Kano ta ci gaba da zama cibiyar kasuwanci da al'adun ƙasar Hausa tun a wannan lokaci. Sai kuma Gunguma wanda aka tura shi Zaria, inda shi ma ya kafa sarauta a wannan yanki na Zaria. Sai kuma Zamna Gari wanda aka tura shi Biram, sai kuma Zamna Kogo aka tura shi Rano. Amma kuma shi Zamna Kogo wanda aka tura shi Rano, an sanya shi ƙarƙashin kulawar babban yayansa, wato Sarki Bagauda na Kano. Wannan dalili ne ya sa Rano ta zama ƙarƙashin Kano a matsayin ƙaramin yanki ko sashen mallaka har zuwa yau. Wannan tsarin raba sarauta da Bawo ya yi ya kafa tubalin tsarin Hausa bakwai, wato ƙasashen Hausa guda bakwai na asali. Kowane yanki daga cikinsu ya samu tushe, jagoranci da al'adun da suka samo asali daga Daura. Wannan ya sanya Hausawa suka samu daidaito wajen harshensu, tsarin mulki da kuma al'adunsu.
Daura ta kasance cibiyar adabin Hausa, inda ake kallonta a matsayin mahaɗar hikima, addini da tarihi. An samo da yawa daga cikin karin maganganu da tatsuniyoyi na Hausa daga garin Daura da kewaye. Harshen da aka fara amfani da shi wajen sadarwa da rubuce-rubuce a cikin ƙasar Hausa ya samo asali ne daga tsohon garin Daura. Dukkanin ƙasashen Hausa bakwai suna da tushe ne zuwa ga Bawo a bisa wannan tatsuniya ta tabbatar da tsarin sarauta a ƙasar Hausa, wanda hakan ya ba Daura matsayi na musamman a tsarin sarauta a ƙasar Hausa. Sarakunan waɗannan ƙasashe sun kasance suna girmama Daura a matsayin mahaifar dukkan mulki da tsarin al'adun ƙasar Hausa. Wannan dangantaka ta sa Daura ta ci gaba da zama wata cibiyar tarihi da al'adu a duk faɗin ƙasar Hausa har zuwa yau. A taƙaice dai, Daura ta taka muhimmiyar rawa a tarihin ƙasar Hausa. Ta kasance tushe ga sarauta, al'adu da harshen Hausawa. Ta hanyar Sarki Bawo da 'ya'yansa, Daura ta kafa ginshiƙin Hausa bakwai: Daura, Gobir, Katsina, Kano, Zazzau, Biram da Rano. Wannan ya sa Daura ta ci gaba da kasancewa tamkar uwar gida ga dukkanin ƙasashen Hausa. To jama'a, wannan shine bayanin da muke da shi a bisa matsayin Daura a tarihin ƙasar Hausa. Sai ku biyo mu a shirinmu na gaba domin jin mu da wata matsalar a cikin tsarin tarihi na ƙasar Hausa. Mun gode.